لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. Za mu tashi ko da yake ba masu abin nan ɗin ba sa nan wanda muke da shi. Ok, 80, to ga 80. وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي الصبح فينصرف النساء متلفعات بمروطهن ما يعرفن من الغلس. وحدثني يحيى عن مالك، يتي يحيى يا زنتدني دقى مالك دقى يحيى بن سعيد دقى أمرة بنت عبد الرحمن، ta karɓo daga Sayyidatina Aisha matan manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, annaha qalat, ita ta ce, in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, hakika ya kasance la yusalli subha, wallahi yana sallatar asuba, fayansarifu nisa'u, sai mata su dawo daga masallaci, mutalaffi'atin, suna masu lullubi, bi murutihinna, da mayafansu, ma yu'rafna, ba a gane su, minal galat, saboda sammako. To a nan wato abin da ake ciki, wannan hadisi abin da yake nuna mana, yana nuna mana cewa zuwan mata masallaci, mata za su iya zuwa masallaci. Wannan farkon lamarin addini ne, mata suna zuwa masallaci saboda halartar sallah. To amma wasu matsaloli sun faru waɗanda daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mata su rinka zuwa masallaci. Amma za ka samu hadisan da suke cewa a la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana wato ku yankin Allah ko bayan Allah mata gabarin ɗakunan Allah. Za ka iya cewa waɗannan hadisai suna nan, kuma hadisai waɗanda suke bayani akan sallar mace a gidanta ya fi lada fiye da tafi masallaci, sallar mace a ƙuryar ɗakinta ya fi ta yi ta a cikin gidanta. To su ma waɗannan hadisan suna nan. To za ka ce abin da ya jawo wannan wato hana mata zuwa masallaci matsaloli ne tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinga faruwa. Kamar yadda ake da maza waɗanda ba sa iya kansu, ba sa iya riƙe kansu, haka ake da mata waɗanda ba sa iya riƙe kansu. Shari'a ita ce maganin komai, maganin kowa. Saboda haka awaitar da shari'ar Allah shine tilan abin da zai warware matsala ta ɗan adam bisa bayan ƙasa. Domin ko wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai sanar da kai abu kamar wanda ya ƙware ya san shi sosai. A nan za ka ce manzo Allah sallama a masallacinsa ake samun mazan da za su rinka leƙe ta baya da matan da za su yi maza-maza su zo su tsaya sahun gaba. Wa'annan Wa'annan su abin da ke muradin su wa'anda suke ƙoƙari su maza maza, saboda lokacin maza ba su da isassan sutura, saboda haka sai su rinka son su je gaba saboda su ga irin wannan yanayin. Su kuma akwai mazan da su kuma suke da irin wannan rarraunar zuciyar, sai su yi ruku'i su yi goho, saboda akwai wasu matan da suke son su rinka hango su ta ruku'in. To kaga shari'a da ta gane wannan, to sai aka ce harka ta maza da mata a raba. A ba'idu baina anfasil fariqaini, duk wata cuɗanyar da za a yi to a nisan ta tsakanin maza da mata, saboda waɗannan ababe gashi yadda suke faruwa. Dama kowane mu ya san su sahabbai sunansu abin da Allah ya ce a yi za a iya yi, sai dai in an kiya. Abinda Allah ya ce a bari za a iya bari, sai dai in an kiya. Saboda ni akwai wasu mutane irin mu waɗanda aka taɓa gwada abin a kansu, na yi sun yi kuma sun yi daidai, na bari sun bari kuma ya baru. To shi yasa za ka ji abubuwa ire-iren waɗannan suke faruwa a cikin sahabbai. Amma sahabi, saboda haka ba a son ka dubi meye tawaya ta sahabi, kai ke cikin tawaya. Shi tun da ya yi zamani da manzon Allah ba ya cikin tawaya, wannan kawai ya ishe shi garanti a wajen Allah. Saboda su ana yi ne dan su, saboda 'yan baya su gani. A to yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala akan sahabbai yake cewa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kaga wannan sahabbai ake gayawa, amma kai ka san wasun su ake nufi. Saboda idan ka ga yadda sahabbai suke jajircewa wajen riƙon addinin Allah, yadda suke jajircewa wajen sauraron manzon Allah, kai waɗannan a ce akwai mai son wani abu ba wannan ba, kai ka san sai dai dan Allah yana Allah, babu abin da bai sani ba. To amma mutanen baya su ne ake son a yi musu sabis, a yi musu garan bawul, a saita su, su nufi Allah, su dubi Allah, su yi aiki dan Allah. To saboda haka za ka ce wannan shine asali. To amma daga baya an zo an raba. Sai tuna Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa ai da manzon Allah ya san abin da mata suka tsira, suka ƙirƙira na tsirfa, to da shi da kansa zai hana su zuwa masallatai. Idan har masallaci ya zamanto wajen da sai an caɓa ado a tafi masallaci, ta ai ka san da walakin goro a miya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace in ta kama za ta fita, a hirɗinta ta shafa turare, a hirɗinta ta yi amfani da wani turaren wutan da baya saurin fita. Idan ta haka har wani namiji a janabi ya ji ƙanshin turarenta, to za a ba ta zunubin macen da ta yi zina sau kaza sau kaza. Wani ƙauli an ce zinar macen da ta yi zina sau 70 haka za a ba ta, saboda ta shafa turare ta tafi unguwa. An hana mace ta shafa turare ne? A'a, mace ta shafa turare a gidan mijinta, a ɗakin mijinta. To wannan shine abin da shari'a take cewa. Mace an hana ta ado? A'a, mace ta yi ado amma dan mijinta ba dan wani ba. Ta yi ado a gidanta dan mijinta. To wannan shine tarbiyyar musulunci, shine abin da musulunci yake koya wa mata. Amma mace ta shafa turare ta fita, to tana jan hankalin wani namiji ba mijinta ba. Mace ta yi ado ta je ta fitar da adanta, tana jan hankalin wani namiji ne ba mijinta ba. Wannan shine abin da shaidan yake koyar da mabiyansa. Shi yasa za a ga matan Turawa da mata waɗanda suke yan boko wanda ba musulunci a tare da su, kullum mace in za ta fita sai ta yi tsukakkun kaya, ta yi tsukakkun kaya yadda dukkan halittar ta za ta fito. Ita tana ganin wannan shine birgewa, halittar ta ta fito Ta ja hankalin wannan ya sha'awarta, wannan ya sha'awarta. Haba, Allah na tuba, Allah mutum, in dai bakin ɗauki kanki akuya ba, ai akuya ce kawai ita shi kenan, duk namijin ɗan akuya nata ne. Amma in dai kin yadda ke kina da mutunci, mutum ce ke, ai ya kamata a ce akwai inda za ki bayyana adanki, akwai inda za ki bayyana halittarki, akwai inda za ki bayyana kamaki, akwai inda za ki ja hankalin ai sha'awarki. Amma ba kowane namiji ba. A to kin sa ɗan yanki, ɗan siket, kin shafe da mai, waye zai gani ba zai biya ba? Kin sa kirjinki kin matse, duk ya fito, wani bi ma rabin ƙirjin duk yana waje. Kaga wannan kamar shikenan ko da mai buƙata. To wannan ita ce manufar Allah, wannan ita ce manufar shaidan. Shaidan yana yi ne saboda ya haifar da ɓanna. Shi ko musulunci abin da yasa yake da mace ta zauna guri ɗaya ta kuma kula da suturarta, ta kare mutuncinta, saboda me? Allah ba ya san a haifar da ɓanna bisa bayan ƙasa. To a nan magana ce akan zuwan mata masallaci. A farkon musulunci mata suna zuwa masallaci kafin abin da ya faru, kafin abin da na faɗa ya faru, wanda maza Allah sallallahu alaihi daga baya yayi bayanai waɗanda suke nuna cewa to lalle zuwan mata masallaci to ya zamanto da sharaɗi. Wa'annan zantuka duk da na taro ba wai sun hana mata su je masallaci ba ne. A'a, mace idan za ta je masallaci ta yi kyakkyawar shiga, ta sa Allah da annabinsa a ranta, ko masallacin akwai wajen da za ta yi sallah ita kaɗai, wannan sai ta je. Amma kuma yau haka zai yi? Yana da wahala, yana da wahala, musamman zaman tare irin namu. Saboda haka wancan hadisi, mace ta yi sallah a ƙuryar ɗakinta ya fi ta yi a falo, ta yi a falo ya fi ta yi a tsakar gida, ta yi a tsakar gida ya fi ta yi a ƙofar gida, ta yi a ƙofar gida ya fi ta yi a masallaci, saboda hanyar zaman lafiya. Abu na biyu da wannan hadisi yake nuna mana, la yusalli subhu fayansarifu nisa'u mutalaffi'atun la yu'rafna min al-ghalas. Matan su zo saboda sammako, la yu'rafna, ba a gane su. Anan wata hikima ce ta Allah take so ta bayyana, ko maza Allah ya faɗi wannan ne saboda bayyana wata hikima ta Allah, cewa kowanne irin mata mazansu su suka san su. Abin da nake nufi a nan shine, yanzu idan ka je Saudiya, kai ya za ka gane wannan wance ce, wannan wance ce? Kai za ka gane, kai da baka saba ganin mata a haka ba? To ɗan Saudiya yana ganin tafiyar mace zai ce wancan mata ta ce, yana ganin tafiya zai ce wannan baba ta ce, yana ganin tafiya zai ce wancan wance ce. Saboda me? Saboda harka ta yau da kullum. Shi Allah ya keɓanci kowa da abin da yake tare da shi. Yanzu kaga misalin mu, yanzu idan aka tara maka ɗan China mutum 20, kai dai duk ba kamar bulo kake ganin su ba. To kowa da sunansa da kamarsa, kowa kuma hotonsa ma daban ne. Haka nan in aka tara musu mu baƙaƙen fata, haka suke ganin mu kamar bulo kala ɗaya, alhali kowa da sunansa da kamarsa. To wannan hikima ce ta Allah wacce ya yi ta a cikin bayinsa. Wannan kuma idan ana bin diddikinta ba za a gama samun ta ba har ƙasa ta naɗe. Har yanzu yasa malamai suke cewa al'insanu zalikal majhul, wato wancanan ka wanda har yanzu ba a gama saninsa ba. Ah, to waye ya san cewa wannan abin nan finga, wannan abin yatsa ɗin nan kowa tasa daban ce? Kaga ba a daɗe da gano haka ba. To abubuwa suna nan, suna nan, suna nan, kowane mutum, saboda shi kowane mutum da Allah ya yi shi mazubin in aka gama ya gama aiki. Mazubi idan mace za ta haifi 'ya'ya 20, to mazubin da aka zuba aka halicci mutum ya fito, to wannan mazubin ya gama aiki. Idan za ta ɗauki wani ciki, wani mazubin ne Allah yake ajewa. Saboda haka za a ga cewa an haifi 'yan tagwaye, Ga kamar su ɗaya, amma kuma kowa hotonsu wanda ya sani ya san wannan Hassan ne, wannan Hussein ne. Halinsu daban, arzikinsu daban, tunaninsu daban. To ba Allah ba zai wannan. To saboda haka wannan yana nuna cewa su suna sanin matan la yu'rafna min al-ghalasi. To na ya nace yalla bai a'a ma yu'rafna min al-ghalasi, haka na faɗa. Ma yu'rafna min al-ghalasi, ba a sanin saboda jijjifi, ma'ana saboda duhu, saboda tsananin yin abun da sauran duhu. To wannan shine. Na a mala wel ban ji ba. O la aka na faɗa? To wallahi ne sai daga maɗin na faɗa. Allah sarki. To shine Laraba ke cewa galaɗi ko? To wannan shine abu na biyu wanda za mu fahimta a cikin wannan hadisi. Abu na uku da za mu fahimta a cikin wannan hadisi shine wato ita su lokacin sallah akwai lokacin farko, akwai lokaci na tsakiya, akwai lokaci na ƙarshe. Amma kullum su sahabbai ko faƙihai suna magana ne akan lokaci biyu. Lokacin farko shine muhtari, lokaci na biyu shine laruri. To yanzu ana magana akan muhtarin sallar asuba ne. Muhtarin sallar asuba a kansa ake, wato a yi ta da wuri-wuri. To wannan yin asuba da wuri-wuri wato ɗaurowa take, ɗaurowar da take ya danganta ga wato wanda zai yi sallah ko gurin da za a yi sallah. Idan misali ka san babu wani abin da za ka jira, ba wani wanda zai jira ka, lokaci in yayi to kawai sai ka yi sallah. Domin an taɓa yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an afdalil a'mali fa qala as-salatu ala waqtiha. To saboda haka da zaran lokaci yayi sai mutum ya tada sallar sai yayi. Amma za a iya jinkirtawa saboda dalilai kamar haka. La'alla saboda saurarar mutane su zo, kamar misalin masallatai, idan an san mutane za su zo to a iya saurarawa, ko kuma a shi limamin ma a iya saurarawa saboda shi, tunda idan aka saurare shi abun ba cewa za a yi a'a ba. Hatta juma'a da ta zamanto akado akan kowace sallah, ai kaga a iya intizarin liman wanda yake intizari yasiri, mana sauraro wanda yake mai sauƙi, ba sauraron da har a iya ma gama sallar a irin wannan jiran ba. To saboda haka, amma in dai babu wani wata buƙata ta ajira, to a yi sallah a farkon lokaci shine abin da ya fi. To shi yasa ya ɗauko wannan hadisin ya yi bayanin cewa ga yadda su sahabbai manzo Allah ya kan yi sallah da su. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بسر بن سعيد وعن الأعرج كلهم يحدثون عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ركعة من الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح. وحدثني عن مالك، يا زنتدني واتو دقا مالك دقا زيد أن أسلم دقا عطاء أن يسار دقا بسر أن سعيد أنا يا تقو دقا مالك أعرجي كلهم دكا وإنن da aka faɗa yuhaddisunahu, wato suna zantar da shi malam A'raju cewa an Abi Huraira, sun ruwaito daga Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kana ya ce man adraka raka'atan, wanda ya riski raka'a min as-subhi daga asuba, faqad qabla an tatlu ash-shams, kafin rana ta fito, faqad adraka as-subha, haqiqa ya riski sallar asuba. Wancan min al-galas ai na fasara ko min al-galas sammako ko yawa sammako ko kuma jijjihi yawa.
To wannan hadisin cewa man adraka raka'atan min as-subhi, wanda ya riski raka'a ɗaya daga asuba kafin rana ta fito, to ya riski asuba. Wannan yana bayani ne akan ƙarin rahama ta Allah tare da bayinsa, cewa ga lokacin da aka sa na yin sallah, amma saboda wani shagili ko wata lalura sai ta shagaltar da mutum har ya tashi zai yi sallah, ya zama abin da zai rage raka'a ɗaya kawai zai yi rana ta fito. To in dai har ya yi raka'ar, to shikenan, in dai ya yi raka'ar ɗaya, to rana ta fito, saura raka'a nawa? Saura raka'a ɗaya. To dan ya yi ta bayan rana ta fito, to ya samu yin sallah a lokaci wanda yake a muhtari. Ya zama, ta zama ada'i. Yawa, ta zama ada'i. To laluri dai kenan ko? Tunda yawa, tunda ba a tuntsira ba wajen qaza'i. Yawa, tunda lokacin aka ce guda biyu ake da su, a muhtari da kuma daruri. To shi wanda ya sallah a lalurin lokaci, ai kaga yana da sallah akan lokaci. Yawa, addaha fil waqti, ya zama ada'i, kamar lafazin faqihai ko suke cewa ada'i. To a nan malamai suna bayanin cewa har ila yau da za a ce kafin ta fito ɗin nan, ranar nan ta fito, to za a iya samun raka'a huɗu. To sai ya zamanto bai yi a to bai raka'atain alfajir ba. To wannan dai siyakin da suke sawa cewa in zai iya yin shafa'i da wutiri, to ranar ba za ta fito ba, yayi shafa'i da wutiri. Kaga kenan idan ya zama to za a iya samun raka'a huɗu, shafa'i da wutiri, yayi wutiri ɗaya, yayi raka'a ɗaya, rana ta fito, kaga ya samu. To ala ayi halin wa'annan, wannan kiyasin nafsi shay'i, idan aka ce rana za ta faɗi, shi ma akan la'asar, duk da yake dai ina san za a yi bayanin sa nan gaba. Na'am. Wa man adraka rak'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-'asr. To wancan fa hadisi na baya, ko da yake dai tunda an wuce shi mu wuce kawai. Wa man adraka raka'atan, wanda ya riski raka'a min al-asr daga al-asr, qabla an taghruba ash-shamsu, kafin rana ta faɗi, faqad adraka al-asra, to ya riski al-asr. To nafsu shay'i a nan, wato faqihai suna ba da bayanin cewa idan mutum ya san la'asar ɗin nan gashi ta zama sansanya, rana za ta faɗi, amma zai iya samun raka'a biyar a ciki. To kaga ya iya yin azahar, ya yi la'asar raka'a ɗaya, raka'a uku suna can cikin lungu. Wala wala ɗan matsa. Ya yi samari ku ɗan matsa. To kaga idan zai iya yin raka'a biyar, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, amma rana za ya rage ta faɗi raka'a biyar, to kaga zai iya yin azahar raka'a huɗu, zai iya yin azahar raka'a huɗu, raka'a ɗaya ya yi ta sai rana ta faɗi. Kaga raka'a uku suna can cikin yau bayan faɗuwar rana. To wannan raka'a ta jawo masa wato samun sallah a lokaci. Wa'ancan ukun da zai yi, to shikenan an masa rangwame. Ɗayan ta jawo ragowa. Wa haddathani an Malik an Nafi'in مولى عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب كتب إلى عماله: إن أهم أمركم عندي الصلاة، فمن حفظها وحافظ عليها حفظ دينه، ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع.
Wa haddathani, ya ce ya zantar da ni an Malikun, daga Maliku, an Nafi'in maula Abdullahi Ibn Umar, bararren bawan Sayyidi Abdullahi dan Umar, ya ce anna Umar Ibn al-Khattab, Sayyidi Umar dan Khattab, kataba ila ummalihi, ya rubuta wa gwamnoninsa, inna ahamma amrikum indi, fiyayyen abin da nake son in ji in ga kun tsai da shi a jihohinku, as-salatu, yin sallah. Faman hafizaha, wanda ya kiyaye yin sallah yadda aka ce a yi ta, wa hafaza alaiha, kuma ya tsare yin ta akan lokacin da aka ce a yi ta, to hafiza dinahu, ya kare addininsa. Wa man dayya'aha, wanda ya tozartar da sallah gabarin yadda aka ce a yi ta da kuma barin lokacin da aka ce a yi ta, to fa huwa lima siwaha adya'u. Duk wani abu wanda ba wannan ba, to in an ga yayi masa riƙon sakainar kashi, kada a yi mamaki. A nan abin da sai Umar yake so ya yi mana bayani shine yana son ya mana bayanin muhimmancin sallah a wajen musulmi, muhimmancin sallah a wajen wato wanda yake kamar yake riƙe da mulki, domin shi wanda yake riƙe da mulki 2 in 1 ne. Yawwa, domin wanda yake riƙe da madafan mulki, to wannan ba kamar sauran mutane ba ne, ba kuma kamar sauran shugabanni ba ne. Akwai shugaban da yake shi faɗa kawai zai yi a ce to an ji, kaga aiki sai yadda ta yiwu. Akwai shugaban da yake shi kuma ganinsa kawai za a yi, shi kuma ya gabatar da nasa aikin. Amma akwai shugaban da zai sa a yi tilas, ko kuma ganinsa ya sa a yi tilas, don in ba a yi tilas ba to abin da zai biyo baya bayi da kyau. To saboda haka mutumin da yake mulki ake son ya zamanto yana kula da addini, kuma ya baiwa tsaye da addini kulawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Waɗanda suke bayan Allah na gwaji a cikin jagoranci, bayan Allah na gwaji a cikin jagoranci su ne waɗanda suke in muka ba su madafan mulki, to abin farko za su tsai da sallah, kuma za su ba da zakka, kuma za su yi umarni da kyakkyawan aiki, za su yi hani ga barin mummunan aiki. To kuma in suka yi wannan, su sun yi nasu, sauran aiki a bawa Allah. To shi yasa kullum ake son a ce a samu shugaba musulmi, saboda sa ran a samu haka, domin samun haka yana kamar matsayin wani jalabi a wajen Allah. Saboda haka za ka ga idan ka tuna da ƙasar nan a zamanin Sardauna da to shi musamman da shi, domin shi yake da kwarjini na kambama abubuwan da yake da sha'awa a kansu, domin ba za ka taɓa ganin Sardauna ya fito ba rawani ba. Wannan kaga yana nuna sha'awarsa da sha'anin masarauta. Ko ina zai je za a gan shi da naɗi, har ma yanzu irin naɗin nasa an samun suna da sunansa ko yana tsaye. To har ila yau yana da sha'awar addini, saboda haka duk inda harkar addini take za a ga cewa lokatan hutunsa shi ya fi sha'awar ya tafi cikin anna ya rinka yaɗa addini yana kiransu. Zai sai lokacin ana magana turame ne na zawati da atamfu da tazbi, haka za a je a bi anna, gashi mai mulki amma haka zai je ya musuluntar da su. To ai kaga kasancewarsa haka ta taimaka wa musulunci, wanda wannan tasa a lokacin Najeriya take da daraja a ƙasar Saudiya.
Ta sa aka amincewa Hausawa fiye da yadda ake zato. Amma tun bayan rasuwarsa abubuwa suka zama yadda suka zama. Ba na san akwai wani shugaban ƙasar Saudiya da yake da sha'awar zuwa nan ƙasar. To ala ayi halin da ya samun shugaba wanda yake kula da sallah, to wannan wani abu ne wanda yake taimakawa jama'a wajen su samu abin da suke so wajen mai mulki. Domin kamar yadda na faɗa, abin yana matsayin jalabi tsakanin mutane da Allah. Kaga da mutane za su tsaya su yi, amma mai mulkin su baya yi, to kaga wannan jalabin ba za a same shi ba. Saboda me? In makkannahum fil ardi, ana magana da waɗanda aka baiwa madafan mulki ne. Saboda haka a nan kaga sai dai Umaru yana magana da gwamnoninsa ne. Saboda haka za a ga misalin ƙasashen da ake kula da addinin sosai, kamar misalin Saudiya, za ka ga in lokacin sallah ya kai, ba wanda za a ce da shi lokacin sallah ya kai, sai dai kai da kanka za ka rufe kantinka. To ai kaga nan an girmama sallah, ko ba za ka yi sallah ba shiga. Allah dai an nuna musu cewa masu mulki wanda suke riƙe da madafan mulki a ƙasar nan, to fa sallah tana da kima a gurinsu. Kuma baƙi da za su zo za su ga irin yadda ake girmama sallah. To kuma amr bil ma'rufi wa nahyi anil munkar shi ma haka, duk abin da Allah ya hana ba za ga ana yin sa bakin hanya ba. To kuma dawa maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa amirna anna kuma bi zahir, kawai zahirin abu dama shi aikin saban Allah yana da matsaloli guda biyu. Matsalar farko a yi shi matsala ce, matsalar sabo ta biyu a bayyana shi. Amma idan za a yi sabo ba a bayyana shi ba, matsalar sa ba ta kai ta a bayyana shi ba. Domin bayyana sabo kamar nuna wa Allah ne cewa in ka isa me za ka yi. To shi yasa Allah baya son mai sabo ya rinka bayyana sabo. Allah baya son waɗanda duk suke da dama su bari a rinka bayyana sabo, saboda yana jawo fushin Allah, yana jawo wato a rashe-rashen lafiya da dama. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa idan mutane suna bayyana zina, suna zina, suna bayyana zina, to Allah zai jarrabce su da cututtuka irin cututtukan da waɗanda suka gabace su ba su taɓa yin irinsu ba. Kaga kamar cututtukan da ake da su yanzu, wasu na cewa ai cututtukan nan ƙirƙirar su aka yi, aka bazo wa mutane su, ko ma ta halin ƙaƙa ne ƙirƙirar su aka yi, a'a abu ne Allah ya kawo shi. To wannan tabbacin lamari shine kawo misalin cutar AIDS. Kaga ƙaulan wahidan ita ce tafi damun mutane, amma duk sauran cututtukan da ake da su a yanzu waɗanda ba a da su a da, to bayyana alfasha kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa cikin wannan hadisin, shi ya bai fitar da su. Domin a zamanin da ba a san jalqud dimag ba, jalqatud dimag ko aljalqa ad-dimaghiyya, ba a san a samu kwalwan mutum ta kamu da ciwo ba, amma yanzu ana da wannan ciwon. A da ba a san cewa a samu a kamu da cututtuka irin dai waɗanda ake so ba tare da ambato ba, wanda kowa zai iya cewa eh, in aka ba shi takarda zai iya faɗa cututtukan da babu biyu ko uku a takardarsa. To duk waɗannan in ka haɗa abin da manzo Allah ya ce abin da yasa suka samu, saboda ana bayyana zina. Tunda aka yi duniya ake zina, amma ba kamar wannan zamanin ba. A wannan zamanin alfasha ana bayyana ta, kuma kullum sai ƙoƙarin bayyana ta ake. Yanzu a zamanin da ina aka taɓa samun mutanen da suka fito suka yi zanga-zanga tsirara, mazansu da matansu, mata suka fito tsirara suka bi titi suna zanga-zanga, don me za a hana su auri mata 'yan uwansu? Maza suka fito tsirara suna zanga-zanga, don me za a hana su auri maza 'yan uwansu? Sai wannan zamanin. A da ba a taɓa yin haka ba.
A yanzu ake da hotuna na batsa waɗanda suke na tsiraici ne, wato uryana. A yanzu ake da kasa-kasai na batsa waɗanda suke fasikanci ne tsirara. A yanzu ake da channel channel 24 hour, awa 24, ba abin da ake nuna sai fasikanci. Da ai kaga waɗannan ababe a tsari na Allah shi ba abin da zai cuce shi, amma idan har za a yi wannan a zira ido ba a hana ba, to za a jawo musiba. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. In kaga matsala, hatta kayan nan fa, hatta kayan nan fa matsala ta dan adam ce ta jawo ta. Da bishiya ba mai kaya, bishiya mai ɗaci da babu ita. Matsalar ɗan adam ce ta jawo wannan bishiya take da ɗaci, wannan take da abin nan. Ruwa ma matsalar ɗan adam ce ta jawo wannan da zarki, wannan da daɗi. An sani hikimar Allah ya shirya zai yi komai, amma zahara al-fasadu fil barri wal bima kasabat aydin nas, duk waɗannan ababen saboda shi Allah a gurinsa baya amfanuwa da ibadan mu, baya cutuwa da saban mu. Amma duk ibadar da za mu yi tana da tata lada, duk ibadar da za mu yi tana da nata amfani, kuma duk saɓon da za mu yi yana da tasa matsala, yana da tasa illa. Sai dai idan Allah ya yarda an tuba, to sai kuma ya ƙara wannan illar ta yi tasiri ko ta bayyana. Allah ya mana gafara. To saboda haka a wanda ya kiyaye sallah ya ce muhimmin abin da nake so in ga kun kula da shi sallah. Saboda za ka iya cewa idan mutum yana mulki da mutumin da ke neman dukiya, to babu waɗanda suke da matsananciyar buƙata irinsu. Ina fata magana ta fito fili. To misali mutumin da aka ce wannan mai mulki ne, kamar a ce hakimi ne ko sarki ne ko alkali, ko kuma a ce gwamna ne ko minista ko shugaban ƙasa, da mutum nawa yake dilin? Kaga da yawa. Saboda haka yana buƙatar addu'a, saboda Allah ma ya yi saitin tunaninsa, ya yi ta samun ya daidai. Tunda rubutunsa ya zama a tsorace, rubutunsa ya zama a tsorace, maganarsa ta zama a tsorace, ta zama hukuma. To aiko kaga wannan abu ya zama haɗari. Idan Allah bai katartar da mutum ba, to za a yi takwaɓa. Na farko kenan. Na biyu, akwai mazlumi wa'inda za ka ce ana zaluntar su. To kaga mutum Allah ya daidaitar da harshensa da alƙalaminsa da umarninsa ta yadda zai ta yin abin da yake daidai, to yana da buƙatar wannan. To saboda kaga ita kuma sallah da ake neman wanda yake shugabanci ko yake da madafun mulki ya rinka yi, babu lokacin addu'a irin lokacin da aka gana da Allah. To shi mai sallah fa yana ganawa ne da Allah. To akwai lokacin addu'a da ya kai kamar lokacin sallah? Ai duk tafiya muke nesa muke barin gurin neman bukatu. Idan kana da buƙata da an yi asuba, daga hannu ka gaya wa Allah, a yi azahar ka gaya wa Allah, a yi la'asar ka gaya wa Allah, a yi magariba ka gaya wa Allah, a yi isha'i ka gaya wa Allah. Ka nace haka, ka ga wace addu'a ce za ta fi wannan saurin ci. Ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Saboda me? Saboda ƙaunar wahidan duk mutumin da ya kabbara to yana gaban Allah, yana gaban Allah. To saboda haka wato shi riƙe sallah to alama ce ta nagartar mutum. Kula da sallah alama ce ta nagartar mutum. Mutanen kirki Allah ya yabe su, ya ce to amma bayan sun wuce, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yulqawna ghayya. Kaga Allah ya yabi mutanen kirkin da suka rinka tsaye da sallah ne, Yace to waɗanda suka zo daga bayansu, sai wasu suka zo daga bayansu waɗanda suke tozartar da sallah, wata ba'u sha'awati, suka rinka bin sha'awoyinsu, to waɗannan su san da sani wato za mu jefa su wutar gai.
Na'am.
To saboda haka wato shi mai mulki ake ƙoƙarin duk abin da ake lokacin sallah ya a bari a je a yi sallah. Yanzu mitin nawa ne za a ce idan ana yi a ce a bari a je a yi sallah? Wa ma zai kawo shawarar a bari a je a yi sallah? Ya kamata duk yadda kai yayi zafi, duk yadda ake ganin an gangaro za a kitse magana, to a bari a je a yi sallah a dawo. Wannan lokacin da ake ganin kamar an abin nan ɗinsa, wallahi albarka ce. Kuma idan ana ganin wata fikira ta zo, wallahi wato ba rasa fikirar za a yi ba. To amma sai ka rinka mamaki, sai gan kana zaune wajen mitin da yawa, sai a zahar ta wuce, wasu lokaci har la'asar ta kawo kai, amma ana ta faman kace na ce, kuma ana matsayin musulmi. To saboda haka kowane irin mitin ake, kowane irin abu ake, a tashi in lokacin sallah yayi a yi. Shi sallah kamar yadda manzo Allah yake yin ta farkon lokaci shine dabara, shine birgewa. Misali, ba za a ce duk sallah sai a masallaci za a yi ta ba, amma a yi ta kan lokaci. An sani sallar da aka yi a masallaci da wacce aka yi a gida, ta masallaci ta fi lada. Sallar da aka yi a kanti da sallar da aka yi a masallaci, ta masallaci ta fi lada. To amma kuma sallar da aka yi a kan lokaci da sallar da aka bari sai da lokaci ya tafi, yaya ita kuma wannan? To saboda haka a muhimmin lamari dai shine wato tsayi da sallah ko kuma yin sallah a lokacin da ake buƙatar a yi sallah.
Na'am.
Na'am, sai wannan.
ثم كتب أن صلوا الظهر.
Akwai nan wato Sayyidi Ikrama
Na'am.
A yake cewa daga Sayyidi Umar, wani mutum ya zo yake tambaya manzo Allah menene yafi a cikin aikin ibada. Manzo Allah yake gaya masa wato sallah akan lokaci. Ita sallah akan lokaci, wa man taraka salata fala dina lahu. Wanda ya bar sallah bai da addini. Sallah ita ce ginshikin addini. Sayyidi Anas ya zo Dimashq, sai yake kuka, aka ce me ya faru? Sai ya ce ai abin da kawai yake damuna, dama sallan nan tunda Allah ya man tsawon rai, na ga ita kawai ya rage a cikin abin da na sani a da. Abin da na sani a da ana yi, sallan nan kawai ta rage.
Na'am.
To yanzu abin da aka zabgar a cikinta, aka tozartar da shi a yanzu, to shi kuma ya shiga wani hali, shi yasa yanzu ni ban san me ake da shi ba. Tun a wannan lokacin. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce awwalu ma yazhab min hadhihi al-ummati al-amanatu. Abinda al'umma ta za ta soma rasawa amana. Wa akhiru ma yabqa fihim as-salatu. Abinda zai rage na ƙarshe wanda za a ga ana ta ƙoƙarin yin sa shine sallah. Za a ga mutanen aka yi kiran sallah masallaci ya cika, amma da za a yi interview na halayen mutane, amanarsu, wanda zai fita a gurin bai fi biyar ko shida ba. Amma masallaci makare da an yi kira, ai an yi kiran sallah, sai a yi maza maza a tafi. To maza Allah sallallahu alaihi wasallama la'alla ko a nan yana nufin sallah ta sosai, domin akwai sallah wacce take ta sosai, akwai kuma sallah wacce take ba ta sosai ba. Sallah ta sosai ita ce wacce mutum ya koye ta, ya koyi fiƙihunta, ita ce sallah ta sosai. A koye ta, a koyi fiƙihunta, domin sallah babu abin da babu a cikinta. Akwai amana a cikinta, akwai neman halal a cikinta, Akwai jin tsoron Allah a cikinta, akwai taimakekeniya a cikinta. Duk abin da ka sani wato mai kyau za ka iya cewa yana na cikin sallah. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkari lam yazdad min Allah illa bu'dan. Wanda yake sallah amma sallah bata hana shi yin tir da asha ba, alfasha da abubuwa marasa kyau, to wannan sallar saboda kara masa komai ba sai ne sai nisa ga barin Allah. To ai ko kaga ashe sallah ta zamanto ta kasu kaso da dama. To ala ayyi halin dai wannan hadisi yana mana bayanin muhimmancin sallah ne, ko musamman a wajen shugabanni. Sallah tana da matuƙar muhimmanci a tare da su, tana da kariya da yawa a tare da su, kuma tana da tallafi da agaji da yawa a tare da su.
Na'am.
To wannan maganar nake ganin abin da Sayyidi Umar yake so a fahimta kenan, ko gwargwadon abin da nake ganin ya fito kenan. Sun maka taba, sannan Sayyidi Umar sai ya rubuta an salli zuhura, ku sallaci azhar, idza kana al-fai'u zira'an, ku sallaci asuba idan inuwar ku ta kai zira'i ɗaya. Wato an fitar da zillin zawali kenan, ma'ana rana ta yi tsaka ta gota da kafa ɗaya, to har ta kai zira'i ɗaya ma. To kaga ya ce to ku yi sallah idan inuwa ta karkata da misalin zira'i ɗaya. Ila an yakuna zillu ahadikum mithlahu, daga nan lokacin yin sallah azhar ne har inuwar ɗayan ku ta kai daidai tsawonsa. Wanda a zamanin da idan malamai za a yi sallah to wani har gwadawa ake da kara.
Na'am.
To wannan ban sani ba ko ƙauye ne ake haka ko kuma hannun birni an taɓa yin haka. Ya bala bala.
Sai dai a tashi wani ya je tsaya a rana.
Ko sai dai a tashi wani ya je ya tsaya a rana.
Sai a yi la'akari da shi.
A yi la'akari da shi. To amma ai za a, to ya za a san inuwarsa ta yi daidai da shi?
Ana ganewa a karan sallah.
To ko da ba a auna ba.
Ko da ba auna.
Okay. To shine. Na?
Ce ai tako bakwai aka ce.
To a wajen taki kenan.
Ce kuma ai tako bakwai aka ce.
Na'am. Na'am. Ita tsawon inuwar tasa ko kuwa?
Tsawon inuwar ba.
Na'am.
Tsawonsa ba.
Eh, tsawonsa, wato kowane mutum tako bakwai ne.
Takonsa bakwai ai shi ne tsawon.
Shine iya tsawonsa. Shine to kaga ko tako bakwai ko kuma inuwarsa. Ta shi yadda Malam Abdulkadir yake nuna kawai duba za a yi. Hasashe za a yi. Yanzu kaga misalin ƙauye da ake sa kara, ai kaga ko kuma a yi taki ɗin, an aka aje karan in ya inuwar ta kai, to kaga sai a yi takin. Tunda in ba a sa karan ba, ba za a iya sanin iya inda tsawon ta kai tsawon mutum ko bata kai ba. To shine ko kuma ta kai bakon ko bata kai bakon ba. Yawa. To wannan duk dai hanyoyi ne na ƙoƙarin yin sallah akan lokaci. Na'am, yayi kyau. An salli zuhra, ku sallaci azhar, idza kana al-fai'u zira'an, idan inuwar mutum ta kai zira'i. Ila an yakuna zillu ahadikum mislahu, har inuwar mutum ta kai daidai tsawonsa. Wal asra, sallar asar kuwa ku yi ta wa shamsu, rana, murtafi'atin, tana madaukakiya, bayda'u, faraqan, naqiyatun, babu wani sofanan jajajaja a tare da ita. Ma'ana kawo misalin wajajen 3:30 kenan, da wajajen 3:30. To kaga lokacin ne zaka samu rana tana bai a naqiya, ma'ana tana fari kal, wani jajaja bai same ta ba. Idan misalin ja, kasan rana idan ta taho da ja za ta soma, to idan hasken ana tana yin sama, hasken yana jan yana rabuwa da ita. To in ta kai tsakiya, to in ta tuntsira, to tana daɗa tuntsirawa, tana ta shiga ja, tana daɗa tuntsirawa, tana daɗa sanyi. To wannan shine tsufa. Na'am. Murtafi'atun bayda'u naqiyatun Kadar ma yasiru rakibu, gwargwadon yadda mahayi zai tafiya ta farsahaini, wato farsahi biyu au salasa ko farsahi uku, kamar misalin mil nawa kenan? Eh? Mil 9 kenan malam Abubakar? Mil 9. To kawai misalin yadda mahayi zai tafiya ta mil 9, ko kuma wato qabla ghurubi shams, kafin rana ta faɗi. Wal magariba, ay sallar magariba, idza gharabat shamsu, idan rana ta faɗi kawai, saboda ita magariba ta fi kowane lokaci kankanci a cikin lokatan da ake da su na sallah guda biyar. Malamai sun ce lokacin sallar magariba shine gwargwadon yadda in ta faɗi za ka ɗauki buta ka je ka kama ruwa, amma kada ka zamanto mai nawa ko mai sauri, matsakaici, wanda yake matsakaici ne wajen kama ruwansa. Ka zo ka yi alwala, minti nawa za ta ɗauke ka? Ba mai nawar alwala ba, ba ko mai fatal-fatal da sauri ba. Ka zo ka tada iƙama, ka yi sallah raka'a uku, ka yi tahiya, ka sallame. To daga ɗauko butar ka zuwa sallama shine kawai lokacin sallah. To kaga a nan shine zai zama kawai minti nawa? Kawai minti akalla dai 15 ko 10, akalla minti 10 ko 15. To wannan shine lokacin magariba. To amma a nan, Malam Abubakar, nakan tunatar da mu wani abu. Abin da nake tunatar da mu a nan shine Maza Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shari'u ya yi wani bayani da Ramadana. Sahabai sun tabbatar da cewa minas sunnati ta'jilul fitri wa ta'khirus suhuri, gaggauta buɗe baki yana daga sunna ta manzan Allah. Sai tuna Aisha ta ce ta ga manzan Allah yakan dubi yamma ya riƙe da dino, rana tana faɗuwa sai jefa ya buɗe baki. To a nan buɗe baki abu ne wanda yake da fahimta kala-kala. Shin ana nufin kawai da rana ta faɗi ka ɗan kwaga ruwa sau ɗaya ka tada sallah ko kuwa a'a? Ka tsaya ka buɗe baki, ma'ana ka ci abin da yake na buɗe baki ne. Saboda haka in ka ci, to ka tashi ka ɗau buta ka je ban ɗaki, ka zo ka yi alwala, ka tada kama kai sallah. Wannan tsakanin annabi ne ya ƙara shi, domin ba za a ce ba za ka buɗe baki ba ka da alwala ba. Yawwa, ba za a ce ba za ka buɗe baki ba in dai ba ka da tsarki. To saboda haka an ce ka da rana ta faɗi ka buɗe baki. In ka buɗe baki ɗin nan, kana ka je kai sallah. To kaga kamar an ƙara lokacin magariba. Saboda haka za ka ga cewa ƙasashe irin Saudiya, za ka ga cewa saboda yadda yanayin ciyarwar take, za ka ga ana kai magariba har bayan minti 30 ko sama da haka. An yi kiran sallah, amma sai ga sai an yi wajen minti 30 ba a yi sallar magariba ba. To inda wannan ba wannan fahimtar ce ba ake da ita, to ai da ba za ta yiwu ba a ce a ban mutane har su kai wannan muddar kana a tada iqama. To saboda haka ya kamata mu yi la'akari da wannan da azumi. Mutane da yawa su waɗanda ba su fahimci haka ba, in aka ce an yi kiran magariba, to insha Allah ko minti 2 3 za ga sun yi tsaitsaye cewa kamar an kawo wasa a cikin sha'anin sallah. To ba haka ba ne. Ai abin da ake so shi azumin Ramadana a masallatai ya zama gurin gatar marasa gata, wajen samun yalwar marasa shi, ya zamanto wajen da masu hali za su ciyar da irin abin da suke so. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da irin abincin da suke so ga wanda yake mabukaci ne ko kuma yatimi ne ko mai kunci. Irin abincin da suke ci shine to yanzu misalin, to wannan dai ba buƙatar da ya karin bayani ma na magana.
Abincin da suke so, ma'ana wanda za su ci, to shi suke ciyarwa. To da azumi haka ake so masallatai, wannan ya zo da wannan, wannan duk wajen da ake masallatai ko kuma wajen da ake shan ruwa, ya kamata inda kuke zama kuke shan ruwa, in za ka tafi kakka tafi hannunka kawai, ka sai wata ƴar kankana ta ₦5 ko ta 10, ka sai wani kai guzurin wani lemu guda biyu ko uku, ko kai guzurin fiya wuta biyu ko uku, ko kai guzurin ya sunanta ɗata ko wani abu dai, wanda idan kai ka zauna ka ba na kusa da kai, shi ma na kusa da shi ya ba na kusa da shi, to kaga wannan tsakanin an tsuke, an ɗinke. In aka yi kiran sallah za a ga cewa ana ta cakum cakum. To idan misalin wancan ya bayar, wancan ya bayar, wannan an ga ƙunshi a gabansa, wannan ma, wannan ma, wannan ma, kai kaga in dai an so mu cin abinci, ai hanyar zama lafiya a bari jiki ya dan ya ɗauka, ciki ya ɗauka, ita ce hanyar zaman lafiya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza ma'anantum, to wa idza ma'anantum, idan aka samu natsuwa to a tada ikama ayi sallah. Amma a soma cin abinci ko a ci kai haji a taji ayi sallah, ba in ji Allah ba, yau ba in ji Allah ba. Eh, wannan kawai azima ce ta wasu mutane. Shi dai Allah a wajen sun da buɗe baki za a yi, a buɗe baki, in aka gama buɗe baki to a tashi ayi sallah. Yawwa, akwai hadisi manzo Allah yake cewa idza hadara al-asha'u wa salat faqaddimu al-asha'a. Idan abinci ya zo, sallah ta zo, to a ci abincin kana a tashi ayi sallah. Ya yi ba burgewa ba ce, mutum ya yi ni yana jin yunwa kuma ga abinci ya zo, ka ce wai sai an yi sallar ya ci abincin. Ai baka san yadda yake ba, amma wanda ya san yadda yake cewa ya soma cin abincin, sallar za ta fi yiwuwa.
Shi ne Bahaushe yake cewa shi na gaba da sallah.
Ya yi ba da Abubakar, to amma dai wanda ba haka ba ne, wanda magana akwai gyare-gyare, shi na gaba da sallah. Eh, lafazan haka ne, amma shi in aka bi sawun maganar sai a ga akwai gyare-gyare. Eh, amma irin wannan tsakanin lalle shi na gaba da sallah, sai an ci kana ai sallah. Eh, malamai suke ba da wata hikaya, nake zaton dai dan a ƙara fito da wannan karatun ne yake. Wai wasu mutane ne suka yi tafiya su huɗu, to sai aka kawo abinci, sai wani ya ce jama'a mu tsaya mu ci abincin nan tunda muna da buƙata. Sai ya ce da Allah mu yi sallah, haba lokacin sallah yi ko ba za a tsaya yi sallah, ai sallah kawai. Ya ce to shikenan. Sai aka tade kama aka ce kai wani imanin sallah, to sai ya kama sallah, to abincin yana gaban su kawai, sai wata akuya ta yo kai. To wannan wani sai ce kyak kyak kyak. To sai na kusa da shi ya ce to ka kaba sallaka, ka kaba sallaka. Sura ɗaya da liman, sai ɗaya ya ce ni da liman ne kawai ban ɓata sallaka ba. Shi kuma liman sai ce ni sakare ne irin ku. Shi wanda ya ce to jama'a mu tsaya mu ci abincin nan yafi, aka ce to a tsaya a ci abincin. To kaga da an tsaya an ci abincin duk wanda ba za ta taso ba. Yawwa.